To masu sauraro, kamar yadda muka riga muka gabatar a baya, Mu'azu Musa Ibrahim ne dai sunana, kuma har yanzu dai muna cikin labarin wannan matashiya wanda ta haɗu da ƙalubalen rayuwa daban-daban, kuma mun riga mun ji a satin da ya gabata yadda ta kwararo da ba mu labarin nata, wato mako na 5 kenan da muka kwashe muna tattaunawa da ita, musamman yadda muka ji duk da kasancewar ta ‘ya mace, amma da sinadarin wanke-wanke take wanka, har ma kuma muka gangaro wajen da muka tambaye ta, shin ko ta taɓa samun mahaifiyar tata game da wannan magana? Duba da ta hakan ne za a iya gane inda gizo ke saƙar? To a nan dai muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora, musamman a wannan sati da muke shiga mako na 6 da fara wannan tattaunawa. Don haka sai ku biyo mu. Mahaifiyarki baki taɓa samunta ku zauna ki mata maganganu game da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa da ke a gidan nan ba?
To in na faɗa ma ai ba fahimta ta za a yi ba.
Amma ai kin taɓa faɗa mata?
In ce mata me?
Misali ki gaya mata cewar ke fa ga abubuwan da ake miki a matsayin ki ta ƴa mace a gidan nan, wanda kuma ke kina ganin ba haka ya kamata ba, cikin wato cikin ladabi da biyayya. Baki taɓa mata ba?
Gaskiya ban taɓa mata ba, kuma ni ina jin nauyi ma, gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ki iya gaya mata ba?
Gaskiya ba zan iya ba.
To amma baki taɓa tunani wato a cikin ƴan uwa da abokan arziki wata ran ki gaya ma wani daga ciki ko wata daga ciki ta zo ta yi magana a gidan ba?
Gaskiya babu wanda na taɓa gayawa. Kawai dai ni dai ina rayuwata a haka har Ubangiji ya kawo min ƙarshen haka.
To amma misali su ƴan uwa ɗin, tunda kuna da ƴan uwa, ba su taɓa lura da hakan da take faruwa a gidan ba tsakaninku da iyaye ɗin?
Gaskiya babu wanda yake abin nan, ba wanda yake fuskanta, tunda yanzu ai ba tare muke da su ba. Sai dai irin haka sabga ce idan ta tashi in za a yi, tunda ita ma ba ko da yaushe kake zuwa ba. Tunda sabga ce zaka je yanzu ka san kowa dai nashi ya sani, tunda zumuncin nan ma dai sai ka cika sannan dai zaka abin nan zaka yi zumunci. To idan ma ka je dan Allah ta yaya ma kallon ka ma ake yi ma a wani suturan ma da ka sa, wace ma sutura ka sa har da zaka iya zuwa wata sabga ane maka wani irin kallo.
To amma watakila mai sauraro zai ce tunda kin ce kusan ba wani abu da ake yi miki a gidan nan, fa ina kike samun kuɗin da zaki sutura ki ci abinci da sauransu?
Gaskiya a baya akwai wani da na taɓa haɗuwa da shi, wani ya ce yana so na, to sai na nuna mashi shi ma a yan gaskiya ni karatu nake so na yi. To gaskiya ba ɗan garin nan ba ne ba, yana dai zuwa ya business ɗinsa a nan. To sai ke ce min ke ba wata sana'a da zaki haka, sai nake ce mishi wallahi ina so na sana'a. To kamar dai da na ga maka a baya, idan na fara sana'a haka ko kuma na sai ta dinga lalacewa. To sai ya bani irin jari haka, sai ya bani 15,000. Da ya bani kuɗin nan sai na ga me ya kamata ma na yi, wane jarin ya kamata na yi da su. Sai ne tunanin tunda na ga ana irin cinikin awara haka, to me zai hana in ɗauko waken in dinga siyarwa ina babbayarwa, tunda yawancin ɓangaren ana yin awara haka. Na je na saro wake na, da na saro waken gaskiya yana shiga sosai saboda na fara samun riba sosai. To kuma bayan na haɗa kuɗin, na je na ɗauko wani buhu ɗaya, na ƙara haɗa kuɗin, na tara kuɗin sosai, na samu riba mai yawa, na fitar da riba ta, na je zan siyo waken. Na je zan ɗauka kuɗin gaba ɗaya sai na ga babu su.
Wannan kuɗin da aka baki?
Da riba da kuɗin da na fitar da zan je kasuwa in siyo wannan waken, sai na ga gabaki ɗaya babu abin da na gani, ko 750 ne kawai na gani.
Kuma a cikin gidanku kika ajiye kuɗin?
Wallahi babu wanda ya san inda na aje kuɗin nan sai Allah.
Kuma ni bana tunanin wai ga wanda ya ɗaukan min. Kawai bayan na ɗauko sai nake gaya wa bawanmu, nake cewa kin ga kuɗin da na ajiye babu sai wa'innan 'yan canjin. Sai dai ta kama jimanta min dai haka. To gaskiya tun daga lokacin sai na tunanin to ai babu ma da me zan ɗauko. Kawai sai na haƙura da wannan, saboda a baya da na gaya maka da na fara ɗaukowa, duk wani abu da zan yi haka ko anko ne haka ko wani abu zan sai irin atamfata haka da menene da wannan dai ribar dai. To kuma tunda ta lalace kuma kuɗin suka zama babu, ban ci ba ban abin na ba dai, na neme su dai na rasa, sai na haƙura.
Kuma yanzu misali da zaki samu irin wannan jari, zaki iya yin sana'a?
Kai, me zai hana? Ai ni bani da buri da ya wuce in ga ina sana'a kuma ina zuwa makaranta. Ni kawai shine babban burina, in sanya za a yi in mai da ₦5 ta zama 10. Ba don komai ba saboda in taimaka wa kaina.
To shi wannan saurayin naki misali bayan wannan kuɗi sun lalace, kuna tare da shi a lokacin?
Muna tare da shi, muna waya, amma gaskiya ban taɓa gaya mishi cewa ga abin da ya faru ba.
Dama aro ya baki koko kyauta?
A'a wallahi ban ma san, kawai dai ya min magana cewa ba wata sana'a da yake, sai na ce mishi to gaskiya a lokacin ma ban ma muna dai waya, amma ban ba shi damar ya zo gidanmu ba. Sai ya kira ni, ina zaune shi ma a ɗaki dai haka dai bayan magariba, sai yake cewa ga ni a unguwarku. Sai na ce mishi unguwanmu, sai ya ce min eh. Sai na ce mishi to, sai ya ce ki fito. Ina fitowa ya sai ba ma mu kawai dai mun ɗan gaggaisa haka, sai ya ce min karɓi wannan ba yawa, in ma in kin je gida za mu waya da ke. Sai na ce mishi to shikenan dai, na gode dai, na mishi godiya. Kafin na ƙaraso gida Allah tuntube na kusa saboda kuɗin da na gansu da yawa haka, saboda ni dai ban taɓa riƙe wannan kuɗin gaskiya a matsayin mallaki na ba. Na je dai ina ta murna dai, na gaya wa baban mu, su take cewa waye shi, sai nake cewa wallahi ni ba ma budurwar shi bace ba, a matsayin kanwa ma ya ɗauke ni. Kin ji dai nake gaya mata, sai ta ce min to shikenan. Sai nake tambayar ta shawara me ya kamata na yi da kuɗin nan. Sai take cewa me kika ga ya kamata ki? To sai idea tawa ta zo ta in dinga sai da wannan waken. To kuma bayan hakan ta faru, gaskiya ban gaya mishi cewa ga abin da ya faru ba.
Ba ɗaya kuɗi ya lalace.
Gaskiya kuɗin ya lalace, sai ya zama na dai ni dai ba zan dai zauna a hakan ba, sai na fara siyo irin madara haka nake yin albishir. To kuma da na fara yin albishir zan tafi da shi makaranta haka.
Wace makaranta kenan?
A again lokacin ina zuwa makarantar boko, zan tafi da shi makaranta. Ina zuwa don kafin ma na shiga aji za a amsa, sai dai a haɗa mun kuɗi na, saboda na gaya maka makaranta yadda suka ɗauke ni da yanda dai gaskiya nake samun gudunmawa da farin ciki idan na shige ta za a karɓa, sai dai kawai in ga an kawo mun kuɗi na, sai nake jin daɗi. Saboda a kuɗin nan ma zan yi break, idan ban samu na break ba zan samu na zuwa makaranta na mota kenan da shauran wani abu dai in an buƙata a makaranta zan samu in abin nan. To ina albashi ɗin sai zama na ma idan ne sai ya lalace tun a cikin tukunyar kafin na abin nan ɗin shi, ka san dai madara fara ce, wallahi sai ya dawo baƙi ƙirin kamar gawayi.
To me ya kawo haka?
Wallahi ban sani ba, har gobe ba zan ce maka ga dalili ba, sai na daina.
To ko wuta kike sa mata take wuce kima?
Babu wuta, wallahi ba wuta nake sa mata ba, tunda ai da baya ka gani nake yin abuna kuma na iya. To ina yin sa dai yanda nake yi a bayan, kafin ma ina zuba madaran bayan na haɗa sigan da lemon tsamin na gama abin nan ɗin da wallahi zaka ga ya canza kamanni, ya zama baƙi. To kuma kawai da na ga ina asara kawai sai na haƙura ma, sai na daina komai.
To ke kamar yadda na fahimta a yanzu kusan duk kusan sana'an da kika gwada lalacewa take a ƙarshe?
Gaskiya a ƙarshe lalacewa take yi, ko kuma na ga babu kuɗin.
To maganar samari kuma fa, tunda na ji ashe kin taɓa yin wani saurayin ma, duk saurayin da aka ce gashi kun haɗu da shi, kukan daɗe da shi?
Gaskiya mukan daɗe da shi. Don a yanzu ma akwai saurayin da nake tare da shi, gaskiya mun fi shekara 5 muna tare da shi. Amma Aka kawo kuɗi na bai sani ba, har aka sa rana ta ɗin nan bai sani ba, amma ba wai muna tare da shi ya zo gidan mu zance, ashe ma na ɓata kaina lokaci. Zai zo kawai dai sai dai ya kirawo ni mai waya haka ya ce dai kin guje ni kaza kaza dai ba kya yi na kawai dai, amma dai muna tare da shi za a gaisa a mutunci ai komai da komai.
To amma shi me yasa baki bashi dama ya zo gida ba, ko ba da gaske yake bane?
To gaskiya ba na son shi ne da aure. Ba na son shi da aure, shi yasa ban bashi damar ya zo gidanmu ba gaskiya. Shine dalili.
To idan kika ba saurayi dama ya zo gidan naku, akwai wasu matsaloli da kike gani?
Gaskiya akwai matsaloli. Dan kai at least ma ita yayi ta da nake gaya maka, idan da aure ne gaskiya zan riga ta yin aure. Saboda tun a baya gaskiya idan ne saurayi ba ma shekara da shi zaka ga mun rabu. Ko kuma da dai yayi magana aure gadan-gadan haka, shi gaskiya yana so na aure na zai yi, to kuma da ya nuna min dai zai turo kuma sai na neme shi na rasa. Kawai shi kenan mun rabu. Wani ma ba zan ƙara ganin sa ba balantana kiran wayan shi.
Gaba ɗaya.
Gaskiya. Ka san wani abu?
A'a, ni ban sani ba.
A koda yaushe ni idan na tunzura ma ko kuma na ji raina ya ɓaci da irin dai abubuwan da suke faruwa, sai na ji kamar in bar gidan. Dan gaskiya ko irin dare haka, idan dare sai na yi kamar in zara sakata sai kuma na fasa. Dan akwai lokacin da na fito ma, wallahi na fito bakin titi ina tafiya.
Da daddare?
Ba da daddare bane ba, kawai dai shi ma ina zaune a ɗaki bayan na yi kuka dai na gama kuka na, kawai na yi shiru ina zaune, kawai na sa hijabi na na fita. Ni kaina ban san ina zani ba, kawai dai ina tafiya.
Amma da wani lokaci ne a wani lokacin?
Gaskiya lokacin wajen ƙarfe 4 ne haka.
Na yamma.
Na yamma. Ina tafiya dai har na zo titi. Na yi tunanin in ci gaba da tafiya sai na samu wani gefe ɗaya haka dai kamar siminti ne, dandamali ne haka, na zauna. Na daɗe a wajen a zaune dai ina ta kallon motoci, to da na fito sai na ɗan ji dai zuciyata ta min daɗi. Kawai da na gama zamana sai na koma na tafi gida.
To amma misali tunda ke so da dama ga abin da zuciyarki ke gaya miki, menene dalilin da yasa idan kuma zuciyarki ta ci lalle ki bar gidanku kuma daga baya sai ki rinka ganin bai kamata ba?
Saboda ai ban san irin halin da zan tsinci kaina ba, wataƙila kwanda in zauna a gidan namu na ya haƙuri ko ma wani hali ne, ai komai mai wucewa ne akan tafiyar da zan yi kuma in je kaga ƙarshe wani abin ya faru da ni. Kaga tunda in ma ka tafi ɗin baka san ina zaka je ba, baka san hannu na gari ta yaya ina ma zaka shiga ba. Wanda duka abin da ya faru kawai sai in tuna ma in bar wa Allah, komai mai wucewa ne. Kuma ka san na gaya maka ban da ƙawa, ban da aboki, ban da abokin shawara in ba rediyo ba, saboda ni rediyo na ɗauke ta tamkar wata makaranta ce ma ni gaba ɗaya. Ni idan ma ban ji rediyo ba ma bana jin daɗi. Kawai idan na kunna rediyon nan zan ji irin ko kuma 'yan mata iri na irin idan ma sun tafi sun bar gida ga halin da suke tsintar kansu, ko kuma a ce an kamo su a waje kaza, duk sai na ji babu daɗi. To idan na fita ni ma fa hakan kamar za ta faru da ni, to sai na yi haƙuri in lallashi zuciyata kawai in bar shi a komai mai wucewa ɗin ne.
Wato kina ganin kamar irin waɗannan abubuwa da kike ji a rediyo yayi tasiri a cikin rayuwarki dan ganin ya haska miki wasu abubuwan wanda ba daidai ba?
Gaskiya, saboda ni rediyon da nake ji zaka ji musamman ma zaka ji an ko in ji an ce wai an samu wasu 'yan matan a wani waje kaza haka, to sai naga idan na fita to ni ma fa ka san ita zuciya ba ta da ƙashi, ni ma zan iya faɗawa wannan harkar ko ma dai aka san haka. To sai na ji kwanda na ya haƙuri ɗin, tunda dai gashi dai kana ji abu kana jin sa a rediyo yana faruwa, kuma zaka ji kowace ta ce ga abin da ya fito da ita, wata ma ɗin matsalar tata ma wata ma tawa ta fita ta a yanda zan ji. Kawai dai sai dai ka yi haƙuri ɗin. Kaga kamar da na gaya maka ita ƙanwata na ce maka ta fi ni wayo da komai da komai.
Wato ita wannan ƙanwata ki wacce ta riga ta aure kenan.
Yawwa, eh, za mu zauna dan sai mu raba dare da ita fa kawai muna hira dai tara ta duniya dai da dai halin da muke ciki ni da ita. Zan ce mata ni wallahi nake yi kamar na bar gida.
Ko kuma ta ce min ita so take ta matsi ma ita wallahi so take kamar ta bar gidan. To wani lokacin tunda dai ni ce babban, zan ce mata, tunda ni ma ina jin haka, zan ce mata ki yi haƙuri. In ma kin tafi ina zaki je? Duk inda zaki tafi ba zai wuce miki nan ba. In ma kin tafi dole ki dawo da ƙafarki. Kwanda ki yi haƙuri kawai ki ci gaba dai, mu ci gaba da addu'a dai mu bawa Allah. Ko ma menene ai Allah ya san da mu. Za mu raba dare fa, wallahi dare sosai muna hira kawai tara. To wani lokacin zan ce mata kawai kin ga mu kwanta. To za mu kwanta shikenan sai kuma da safe. To haka gari in ya waye abin da za a daɗa ɗorawa ma dai haka ɗin ne.
Ita ma kuma kin ce kafin ta tafi wannan naira 10 shine dai ake bayarwa kullum a ce a je a sha kunu ne kika ce ko koko?
Wallahi ita ake ba mu, dan ita gaskiya ba ma tafiya gaskiya ko kallo ma bai ishe ta ba. In an bata ta karɓa, in ba a bata ba dan za a siyo ma lokacin wallahi sai ya yi ni ma bai dame ta ba, ba ɗauka za ta yi ta sha ba. To me za ta yi da naira 10?
To amma wai ni tambayan da kusan nake so mu karkare da ita a ƙarshe shine, idan ke yanzu kika sha kunun naira 10 yana isan ki har ya zama kin yini da wannan kunu na naira 10 a ciki?
Wallahi idan na sha yanda ka san wani irin abu ne yake taso min, ina kamar me ake ce mishi ƙwannafi, zaka ji ina jin yana taso min dai, zan ji kamar irin tsamin shi dai haka yana taso, a haka dai zan yi haƙuri. To in an gama na ranar wani lokacin idan an bamu, to in ba a bamu ba ma dai in sai na daren ne in ma ba mu ci ba dai shikenan. To ni idan ta kawo mana wani lokacin tana da kuɗi za ta siya mana wani haka dai ko indomie ta haka wajen masu dafawa, to za mu ci.
Duba da yadda a baya kuke maganan cewar kukan tashi da ke da wannan kanwar taki ku je wajen mai shayi ya dafa muku wannan taliya da ake ci a gurin. Shin wai idan kuka je, mai sauraro zai ce to a matsayin ku na 'yan mata wanda kuma ba ƙanana ba, ya kuke yi ne, da wani ido ake kallon ku, duba da yawanci samari ne suke wannan waje?
Eh, wani lokacin ma ai fitar babaran mu ake ba, za mu da dabara haka, ko kuma a cikin mu dai kaga idan ɗaya bata da lafiya haka, to muna zuwa mu siyo magani. To zan ce mata, za ta ce mun ki ce ba kya za mu je kemis za ki siyo magani. Kin ga idan muka ce magani ne ai za a ban mu mu fita. To idan muka fita din ba wajen mai maganin za mu je ba, ba kemis din za mu je ba, wajen mai taliyar za mu je. To idan muka je gaskiya mafi yawa gaba ɗaya ma maza ne a wajen. To idan muka je kai tsaye za mu ci ga abin da za a bamu. To idan muka ba da kuɗin sai mu ja can gefe inda ba mutane sai mu zauna. To idan muka zauna ɗin nan dai muka dai ji shiru, to ita za ta koma ta ce muna jira, sai mu dawo gefen dai mu ci gaba da zama. To idan aka gama za ka ga ya turo haka yaro haka ko ma dai wane ne za ka ga an bamu, to sai mu shige mu tafi. In muka tafi ba wanda ya san me muka siyo, za mu shiga dai ɗakin mu dai mu ci. Idan muka ci za ta tattara ledojin, ko kuma a faranti ne za mu tattara dai ledojin haka ta fito waje ta zubar da su a matsayin ba a san ma mun ci komai ba.
Duba da ita yanzu ba ta kusa, kusan yanzu ke kaɗai ce, to yanzu ya kike yi tunda yanzu kusan kin ce har yanzu fa wannan abincin ana na kusan wannan naira 10 da ake bayarwa, yanzu ya kike yi, ko haka kike yin da yunwa?
Gaskiya wani lokacin ba zan ce wani lokacin haka nake zama, saboda ni gaskiya yanzu ma tunanin da nake ina zan dai ta jin cikina yana min irin ƙaran nan ƙirji na haka dai. To sai nake gaya ƙawata nake ce mata kullum ina jin ciwon ƙirji, sai take ce min wala da ƙyar in ba ulcer gare ki ba. Sai nake ce mata wace iriyar ulcer, dama haka ulcer? Ta ce wallahi an ce min da ƙirji ta zaki ji ƙirjin ki yan. To kuma yanda take kwatanta min sai nake ji kamar haka din ne, saboda kullum na tashi daga bacci sai na ji ƙirji na ya min irin ciwo haka, da kuma ciki na dai gashi nan in ta jin dai wani lokacin in na tashi dai zan ta murɗa ta, ina dai ɗaki ni zan ci gaba da abin nan ɗina.
Zan ji cikina ba daɗi, kamar dai zan mutu da haka nake ji. To sai nake tunanin ko ulcer ce ma dai.
To misali wato dai kusan in ɗan dawo miki da tambayar, idan har baki da kuɗi kenan dai har yanzu kusan haka kike yi ne?
Gaskiya idan ba ni da kuɗi haka nake yi ne. In ma ina da kuɗin gaskiya gaba ɗaya sai aidiyan tawa ta abin nan, saboda ni ba zan iya zuwa in je in siyo taliya ba, kuma ba zan iya turawa ba. Kuma in ina da kuɗin gani nake ma ta ya za a yi a ce zan fita in je ga gidanmu in je in ce zan siyo wani abinci ko menene, a ina ma zan siya? Gani nake babu ma inda zan je in siya, sai dai na yi haƙuri.
To su maƙotanku duk ba su san irin haka tana faruwa ba? Misali ba kya so ki je ne domin kan ma su gane cewa ga abin da ke faruwa?
Ba ma na shiga maƙotan, ba inda nake zuwa. Ni fa kawai rayuwata ina yin ta ne a gida sai ɗaki. Shi ma gidan tsakar gidan ma sai dai aiki. In na gama aiki na zan tafiya ta ɗaki, idan rediyo ce zan kunna rediyo na in ji kawai. Ba ni da ba inda nake shiga a unguwanmu ko maƙota haka ko ina, gaskiya ba inda nake shiga.
To ni wani abu zan roƙe ki, ko in ce a madadin masu sauraro, wanda dai na san kusan tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Amma ba kya ganin duk da dai kin ce a baya kamar kin gwada zuwa ki samu mahaifiyarki sai ki ga babu nasara akan wannan al'amari, ba kya ganin kamar yanzu lokaci yayi da zaki je ki samu ita mahaifiyarki ki gaya mata ya kamata a ce musamman ke mace ce wannan abin a tashi daga inda ake a matsa gaba?
To, bana ƙi ta mutum ba. Na zan gwada in gani idan hakan ta yiwu, amma gaskiya ina tunanin kamar da wuya hakan ta abin nan, amma ban sani ba ko nan gaba za a canza.
Babu wani tunani da kike yi ki je ki samu wasu ƴan uwa na mahaifi ko na mahaifiya ki je ki gaya musu matsalolin da kike ciki, tunda ya zama dole ne ki je ki gaya musu?
Gaskiya ba wanda nake tunanin zan je na gayawa wannan matsala, kawai ni dai.
Amma ba ku da ƴan uwa ɗin ne?
A muna da ƴan uwa sosai ma kuwa, amma ni gani nake idan na je na gaya musu kamar na, tunda ai su sun san me suke yi, kamar ni gan nake ma ko na tona masa asiri ko menene, kawai dai na bar shi, ni dai na riga da na fawwala wa Allah komai.
To da me zaki karkare?
To ni dai shawarar da zan ba wa iyaye gaskiya, duk ma halin da ma ko kuma suka ga ya ɗansu ya shiga, gaskiya iyaye ne ma zan ce sanadi. Saboda kaga kamar yadda na gaya maka, idan ba ina danna zuciyata ba kowane hali zan iya faɗawa. To kaga kuma Allah ne dai mai karewa, amma dai iyaye suna taka muhimmiyar rawa ta wannan ɓangaren. Don haka ina kira gare su don Allah don Annabi, mu dai amana ce Allah ya baku, kuma wallahi Allah zai tambaye ku. Don Allah don Annabi iyayenmu ku ji tsoron Allah, ku san cewa mu ɗin dai amana Allah ya baku, kuma zai tambaye ku a ranar gobe kiyama.
To su kuma 'yan mata irin ki fa?
To 'yan mata iri na ni dai shawarar da zan ba su, idan ma ko kuma me irin dai ko dan bana ce sai dai in ce wacce ta samu kanta a irin yanayi nawa ko wanda ya fi na ko bai kai na ba, dan wata za a ce dan ni bana za a ce wannan kamar ba iyayena ba, sai ka ce ba su suka haife ni ba. To kar ki dinga sa wa ranki tunanin wai ko za ki bar gida ko ki faɗa wata harka haka, wallahi wannan duk ba mafita bace ba. Kawai ki kai kukanki ga Allah har ranar da Allah zai kawo ƙarshen abin, tunda komai an ce yana da farko kuma yana da ƙarshe. Na tabbata da cewa zai wuce. Amma in kina sa ran ki tafi wani waje, saboda inda kike tunani wallahi in ma kin shiga dai dole sai sun tafi sun baki, iyayen nan dai naki dai su ne dai, sai kin yi haƙuri. Kuma mu zan ci gaba da haƙuri da su har Allah ya kawo ƙarshen zamana tare da su.
Na ji kamar a ƙarshen nan kin faɗi wani abu, kin ce kamar ba su suka haife ki ba, wasu ne suke gaya miki haka ko ke ce kike zuciyarki take gaya miki haka?
A ko da yaushe in na zauna na kan lissafin ce wai anya ma su suka haife ni, saboda irin abin da suke yi ko kuma suke yi min, a ce ba a san wani komai naka ba, balantana komai ba a san Wani abin da kake buƙata ba. Kaga dole zan yi tunanin cewa anya kuma dai su suka haife ni.
Wato zuciyarki ce take kawo miki irin wannan tunanin?
Tabbas zuciyata ce take kamun, ba wanda yake tarata ko ya ce min kaza kaza, tunda ai ba nunawa zan yi ba. Kawai dai zan ba abin a zuciyata ne.
To shikenan, muna godiya sosai da fatan kuma Allah Ubangiji ya warware wannan yanayi da kike ciki da ma dukkan al'ummar musulmi waɗanda suke cikin wani yanayi, da waɗanda iyaye ɗin suka jefa su da kuma wanda su suka jefa kansu. Muna roƙon Allah Ubangiji ya yaye ma kowa da kowa.
To amin dan albarka annabi, Ubangiji Allah ya yaye mana dukkan matsalolinmu, kuma Allah ya ga zuciyarmu. Kuma wallahi wannan gidan rediyon na Dala gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi, dan ni gaba ɗaya gidan rediyon Dala ita ce makarantata. Saboda ni daga ranar da na daina na yanke alaka da zuwa makaranta, dama ni tun kafin ma na daina zuwa ita ce makaranta, wani feji ne guda. Don ita kanta ƙawata take tambaya ta wai ke baki da abin saurara sai rediyo? Na ce mata to wallahi wallahi kin ga ni in ban je makaranta ba zan kun, dan duk abin da za a yi min a makaranta zan zauna a rediyo, zan zauna in saurare shi. Kuma tabbas haka din ne, in na zauna sai in yi ni ina jin rediyo, in kwana ina jin rediyo, sai dai dan kanta wani lokacin ma in yi bacci, sai dai ko in farka ko kuma in ga ta mutu idan babu caji da kanta. To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya su. Ba na zo ba ne ba don in faɗi irin halin da nake ciki ko abin nan, na zo ne masu irin hali irin na iyayena ma zan ce, wasu idan sun daure wasu ba za su iya juriya ba, kamar ni da na jure wata na san ba za ta iya juriya ba, tuni za ta iya jefa kanta cikin wani halin. To ba na zo ba ne don cin mutunci ko don wani abu, masu hali irin nawa a nan ma za su iya ɗaukan darasi da kuma iyayenmu, don Allah don annabi da su ji tsoron Allah, su san cewa mu ɗin dai amana ɗin ce dai a wajensu.
To muna godiya sosai da fatan Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya.
Ni ma na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.